London take kira. London ce take kira. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 har ma da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Sale ke fatan an wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai na shirin fara tattauna batun haramtawa dukkan 'yan Rasha shiga ƙasashen nahiyar. Shugaba Barham Saleh na Iraki ya yi jawabi ga 'yan ƙasar bayan shafe kusan sa'o'i 24 ana tarzomar da ta yi sanadin mutuwar mutane da dama. Rahotanni daga jihar Kano a Najeriya na cewa ana can ana ci gaba da aikin ceto bayan rushewar wani babban gini a kasuwar waya ta Beirut, inda ake fargabar lamarin ya ritsa da mutane da dama, ciki har da mata da ƙananan yara.
Akwai mutane a ciki, an fito da waɗansu sun jijji ciwo, amma yanzu dai na ga wani ga kafarsa nan a ƙarƙashin nan, kuma da wayansu ma a ciki.
Yanzu haka ana cikin aikin ceto, kana ganin yanzu motoci wanda za su ɗauke waɗannan manya-manyan kurakuzan gini da suka faɗo.
To har yau a Najeriya, hukumar hasashen yanayi ta ƙasar ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasar game da mamakon ruwan saman da wato game da mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake sa ran farawa a wasu jihohi daga gobe Laraba.
Da yamma za a fara samun ruwa. A yi ƙoƙari a samu mutane a cire su a wajajen, so da kar ya zo ya ɗauki mutane da kuma ya rusa gidajensu. Ciccire mutane a inda za a samu ruwa mai tsanani da kuma ambaliya, a ciccire su a wajen.
To sai a gyara zama don shan labaran duniya tare da Aisha Sharif Baffa daga ofishinmu na Abuja.
Rundunar sojin Ukraine ta ce ta lalata wasu sansanoni da kuma rumbun da ake tara bama-bamai a ranar ta biyu da fara kai farmaki kudancin ƙasar. Rundunar ta ce ta kuma kai hari kan wasu gadoji da ke ba wa dakarun Rasha hanyoyin da za su koma wajen 'yan uwansu da ke kogin Dnipro. To sai dai kuma jami'ai a Kiev sun bayyana cewa kai farmakin da sojojin ke yi ba yana nufin sun samu nasara a yaƙin da ake ba. Samun nasarar abu ne da zai ɗauki lokaci, dole sai da sannu a hankali kafin su kai ga ganin ƙarshen makiyansu. Ƙwace Kherson ba ƙaramar nasara bace akan Putin, tunda nan ne kaɗai ya rage a hannun sojojin Rasha. Tun dai Rasha ta yi watsi da batun kai wa sojojin nata farmaki. Shugaban Iraki Barham Saleh ya yi jawabi ga 'yan ƙasar bayan shafe kusan sa'o'i 24 ana tarzomar da ta yi sanadin mutuwar mutane da dama da kuma raunata wasu a babban birnin ƙasar Bagadaza. Mr. Saleh ya ce duk da yake rikicin siyasar ƙasar bai ƙare ba, akwai buƙatar daƙile tashin duk wata tarzoma. Ya ƙara da cewa ya zaci zaɓukan da aka yi da farko za su taimaka wajen warware rikicin siyasar ƙasar. Tun da a farko fitaccen malamin Shi'an nan Muqtada al-Sadr ya ja hankalin magoya bayansa wanda suka afka fadar gwamnatin ƙasar akan su kawo ƙarshen zanga-zangar da suke yi. Sannan ya nemi afuwar al'ummar ƙasar akan tarzomar da ta ɓarke. Jim kaɗan bayan kiran nasa ne rundunar sojin ƙasar ta janye dokar takaita zirga-zirgar da aka sanya. Jam'iyyar Kwaminisanci mai mulkin China ta sanar da cewa za ta gudanar da taronta da take a duk shekara biyar biyar a tsakiyar watan Oktoba, a inda ake kyautata tsammanin za a ba wa shugaban ƙasar na yanzu Xi Jinping damar wa'adi na uku don ci gaba da mulki a ƙasar.
It will be a major surprise if Mr. Xi does not extend his rule following the meeting. If he does,
Wakilin BBC ya ce zai zama babban abin mamaki idan bai Mr. Xi bai tsawaita wa'adin mulkinsa ba. To amma idan ko ya tsawaita mulkin, to zai saba da al'adar da aka shimfiɗa, inda shugabanni biyu da suka gabata suka sauka bayan wa'adin mulkinsa na biyu. Mr. Xi na ƙarfafa ikon sa tun bayan da ya hau mulki a 2012. Ana danganta shi da Mao Zedong, wanda ya mulki China har ya mutu. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce an yankewa wata mata hukuncin ɗaurin shekara 45 a gidan yari sakamakon samunta da laifin wallafa wani saƙo a shafin sada zumunta a Saudiya. Wannan dai shine karo na biyu da ake samun irin wannan lamari a cikin wata guda a ƙasar. Ƙungiyar, wadda ɗan jaridar Saudiya nan da aka kashe Jamal Khashoggi ya kafa, ta rawaito cewa an samu matar mai suna Nura bin Sa'id Al-Qahtani da laifin amfani da shafin sada zumunta wajen yaɗa labarai marasa tushe.
A few weeks ago, Salma Al Shahab, a 34-year-old PhD student.
Wakilin BBC ya ce 'yan makonni da suka gabata ne dai aka yankewa wata mata mai suna Salma Al-Shahab, mai shekara 34 da ke karatun digiri a jami'ar Leeds da ke Birtaniya, ɗaurin shekara 34 saboda laifin bibiya tare da sake wallafa saƙonnin 'yan gwagwarmaya a Twitter. Wata kota Iran ta yankewa wani ɗan ƙasar Sweden hukuncin bulala 60 da tara da kuma zaman gidan kaso na tsawon shekara 8 saboda mallakar kilogram 10 na ganyen opium. An kama Stephen Gilbert a watan Yulin 2020 a filin jirgin saman Tehran ɗauke da kilogram ɗin opium ɗin tare da abokinsa Casper Brown. Shi ma Mr. Brown an ci tararsa da kuma ɗaure shi a gidan yari na shekara 5 saboda aikiwa da wasu ƙwayoyi, ciki har da maganin tramadol, zuwa Afghanistan. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto labaran duniya daga Abuja. To yanzu kuma sai rahotanni, inda ministocin tsaro na Tarayyar Turai suka amince da yin aiki tare don samar da tawaga da za ta horar da sojojin Ukraine. Har ila yau a birnin Prague, ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai za su tattauna kan ko za a haramta wa dukkan 'yan Rasha shiga ƙasashen nahiyar, lamarin da ke janyo rarrabuwar kai a tsakaninsu. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Yayin da suke sanar da yunkurin nasu a wata tattaunawa a birnin Prague, shugaban ƙungiyar Tarayyar Turai kan manufofin ƙasashen waje, Joseph Borrell, ya ce ba za a ɓata wani lokaci ba. Ƙungiyar na buƙatar ta yi azama tare da nuna ƙarfin niyya a bisa daidai da buƙatun rundunar sojin ƙasar Ukraine.
It is clear that we need to be quick and ambitious.
Ya ce alamu sun nuna cewa akwai buƙatar mu yi gaggawa tare da nuna ƙarfin niyya har ila yau a bisa muradun rundunar sojin Ukraine. Don haka mun ɗauri aniyar gudanar da wannan aiki cikin iftawa da bismillah da haɗin kai tare da ƙasashe mambobi ta hanyar sauran ƙwararrunmu da kuma ƙasar Ukraine, har ma da sauran abokan hulɗarmu na ƙasa da ƙasa.
And with other international partners.
Gabanin ganawar, ƙasashen Jamus da Faransa sun ce kada ƙungiyar ta EU ta kuskura ta hana baƙi 'yan yawon buɗe ido daga ƙasar Rasha ziyara a cikin ƙasashen ƙawancen. Ministar harkokin wajen Jamus, Annalena Baerbock, ta bayyana cewa dole a samu hanyoyin fita daga ƙasar Rasha ga waɗanda ba sa goyon bayan kutsawar Kremlin a Ukraine.
Und da geht es eben nicht nur um sehr bekannte Journalistinnen oder sehr bekannte Oppositionelle.
Ta ce muna magana ne ba kawai game da fitattun 'yan jarida ba da fitattun mutane, amma har ila yau muna kuma buƙatar samarwa da ɗaliban da jami'ar su ke da ƙarfin zuciyar samun bayanansu a wasu wurare daban. Na yi amanna za mu iya gano bakin zare mai kyau a Prague.
Regime aufzustehen, dass wir die dafür bestrafen.
Ministan harkokin wajen Hungary ya ce baya tsammanin haramta takardar biza ga 'yan ƙasar ta Rasha daidai ne idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a yanzu. A maimakon hakan, Peter Szijjarto ya buƙaci cewa ministocin harkokin wajen su mayar da hankulansu wajen gano bakin zaren warware matsalolin da kuma samun zaman lafiya.
To yanzu kuwa bari mu je Kano, kafin nan a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto. To wani gini da ya faɗa a kasuwar sayar da wayoyi ta Beirut da ke Kano a Najeriya ya ritsa da mutane da dama, inda kawo yanzu ake ci gaba da aikin ceto, kuma an ceto mutum takwas daga cikin baraguzan ginin, inda aka garzaya da su asibiti domin ba su kulawar gaggawa. Ana kuma ci gaba da aikin ceton domin zakulo ƙarin mutane da ake tunanin ginin ya faɗa kansu. Ana fargabar cewa akwai mutane da dama da riftawar ginin ta shafa, ciki har da mata da ƙananan yara. Ga rahoton wakilinmu na Kanan, Khalifa Shehu Dokaji.
Wata motar katafila kenan a lokacin da take aikin janye baraguzan wani ginin shaguna mai hawa biyu da ake ginawa a titin Beirut da ake zargin ya faɗo wa mutane da ke kasuwanci a ƙarƙashinsa. Kusan kimanin katafila guda biyu kenan da kuma motar janwe guda uku da ke ƙoƙari na janye baraguzan don ganin an ceto mutane a wannan waje, wanda wasu daga cikin waɗanda lamarin ya faru a kan gidansu sun bayyana min yadda lamarin ya kasance.
Sunana Alhaji Malam Mai Agogo. Na gaskiya masu aikin wajen sun zo suna daddaura wayansu abubuwa, suna cewa gidan nan yana motsi. Waɗansu mutane ma suka ce da Allah a bar wajen ma, yanzu ga ashe ginin yana motsi. Daga baya kafin ma a farga sai ginin ya faɗo, kuma da mutane.
Akwai mutane a ciki?
Akwai mutane a ciki.
To kamar akwai waɗanda aka kawo yanzu aka fito da su?
Eh, to yanzu dai ana dai ƙoƙarin fito, an fito da waɗansu da sun jijji ciwo, amma yanzu dai na ga wani ga kafarsa nan a ƙarƙashin nan, kuma da wayansu ma a ciki. Allah da za a fito da su.
Sunana Bashir. Yanzu haka akwai mutum huɗu wanda kafafunsu gini ya danne, yanzu sun kasa fita a wurin. Dama akwai 'yan shaguna wanda suke a gurin, to sai.
Aka zo aka yi ƙarin gini a wurin, ya zama kamar misali zai yi plaza haka na yawanci gine-ginen su. Ba sabon gini bane, kamar dai renovation ne suka yi. To shine ya jawo wannan abu.
Hukumar bayar da agajin gaggawa dai ita ce ke jagorantar ɓangarorin tsaro da na Hizba da Karota da ke aikin ceto waɗanda ake zargin ginin ya danne su. Honorable Sale Jili dai shine shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta Kano, wato SEMA.
Abu ne wanda ya zama ibtila'i, amma dai akwai sakaci, akwai kuma ganganci na a ce wanda ya gina wannan gida a ce ya yi hawa uku yana neman ya na huɗu, a ce kuma irin kayan ginin da ya amfani da shi sun gaza abin da ake buƙata. Yanzu haka ana cikin aikin ceto, kana ganin yanzu motoci wanda za su ɗauke waɗannan manya-manyan kurakuzan gini da suka faɗo na hawa uku. A yanzu an samu mutum ɗaya wanda aka tafi da shi asibiti kuma da ransa.
Amma kamar ana cewa mutum takwas ne aka kai su asibiti.
A'a, ni dai mutum ɗaya na gani, amma dai muna kyauta zaton akwai mutane.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Kano ta kafa wani kwamiti da zai tattaro mata bayanan gine-gine da aka yi su kan hanyoyin ruwa da wuraren da basu dace ba, biyo bayan ambaliyar ruwa da ake fuskanta a jihar. Ko a kwanakin baya sai da aka samu wani gini da mai hawa ɗaya da ya faɗo a kan titin Unity da ke kasuwar Kantin Kwari, sai dai babu wanda ya rasa ransa, sai dai jikkatar mutum guda. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To daga batun ibtila'i sai kuma na ƙoƙarin an ganin an kauce masa, inda hukumar hasashen yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa daga gobe Laraba za a fara samun mamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske da za a shafe kwana 4 ana yi a cikin wato a babban birnin ƙasar Abuja da wasu jihohin arewaci biyar. Hukumar ta ce akwai buƙatar mutane da ke jihohin da hasashen ya nuna su soma shiri domin kare mahallai da ambaliyar da ka iya faruwa. Suleiman Gurin Suleiman wani jami'i ne a hukumar, ga kuma ƙarin hasken da yawa Umaima Sani Abdulmumin kan wannan batu.
Eh, hasashen da muka bayyana yanayi mai tsanani, wato muka kira shi high impact day, muka yi shi sati-sati mu gaya ma Najeriya inda za a samu kaman zafi mai yawa da kuma kamar ruwa mai yawa a wajaje da yawa. Mun faɗa Abuja, mun faɗa kuma arewacin Najeriya za a samu ruwa sosai.
Shin daga yaushe za a fara wannan ruwan a hasashen naku?
Eto, muka sa tsammani kamar gobe za a samu ruwan nan, da yamma za a fara samun ruwan.
To kamar yawan ruwan zai bambanta da wanda aka gani ne a makon da ya gabata ko kwanakin baya?
A ba wai zai san can can ba. Yanzu in kin duba, ruwan ya fara gangarowa daga arewacin Najeriya ya fara dawowa kudu.
Eh, shin a ina ake hasashen ruwan zai shafa? Tunda kun yi magana kamar akwai wasu jihohin Najeriya na arewacin, kamar waɗanne jihohi ne hasashen naku ya nuna?
Kamar irin su Enugu, su Taraba da Jigawa nan muka yi hasashe, ta Kano da kuma Jigawa nan muke sa tsammani za a samu ambaliyar ruwa.
To kamar wace shawara za ku bai wa mutane?
Eh to, abin shawara za mu bayar, tunda akwai gwamnati wanda akwai fanni wanda suke kula da cire mutane a inda za a samu kaman ruwa mai tsanani da ambaliya a wajen, a yi ƙoƙari a samu mutane a cire su a wajajen so da kar ya zo ya ɗauki mutane da kuma ya ɓaɓata musu kayayyaki.
Suleiman Gurin Suleiman kenan, jami'i a hukumar hasashen yanayi ta Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya ne, inda rundunar 'yan sandan ƙasar a jihar Zamfara ta tabbatar da ceto wasu mutane 10 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su sama da wata ɗaya cikin wato rukukin dajin nan na Kare Kukanka. Tuni dai aka mika mutanen ga iyalansu, kuma aka ƙara tura jami'an tsaro domin kamo masu garkuwa da mutanen da suka sace su domin su fuskanci shari'a. SP Muhammad Shehu shine babban jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Karin bayanin shi ne jami'anmu na 'yan sanda da suke aikin kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda a yankin karamar hukumar mulkin Talatan Mafara, Allah ya ba su sa'a sun samu kuɓutar da waɗansu waɗanda aka yi garkuwa da su fiye da wata ɗaya da suka wuce, kuma aka kai su wani daji da ake ce ma dajin Kare Kukanka. Su waɗannan waɗanda aka yi garkuwa da su, akwai mata guda tara, sannan akwai maza guda uku, cikin su har da yarinya 'yan wata 5 wadda ke shan nono kenan.
Kamar cikin wane yanayi aka same su?
Cikin daji ne, forest, cikin daji ne, kuma bayanai ne na sirri aka samu, wanda ka san mu 'yan sanda muna aiki tare da su Ainihi 'yan banga masu taimaka ma jami'an tsaro, wato ma'ana 'yan gari waɗanda suna taimaka ma jami'an tsaro. Kuma lokacin da aka samu wannan bayanai, aka ainihi hanzarta aka kuɓutar da waɗannan mutanen. Kuma amma ina mai tabbata maka cewa sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Kolo Yusuf, ya ƙara tura da jami'an tsaro a cikin wannan dajin domin a yi farautar waɗannan waɗanda suka ainihi yi garkuwa da waɗannan bayan Allah. So kuma ana can ana ƙoƙarin ganin cewa an kama su domin sun fuskanci kuliya.
Asarar rayuka nawa aka samu wajen kubuto da wannan jama'a?
A'a, babu hasarar rayuka daga ɓangaren jami'an tsaro, sai kuma ba mu da labarin hasarar rayuka ko ma dai daga ɓangaren su, in ma akwai ba mu sani ba.
Su an ga mutane da aka samu aka kubuto a halin yanzu suna ina?
An kawo su nan asibitin mata 'yan sanda ta 42 Mobile, inda aka kula da lafiyar su kuma aka hannanta su ga iyalansu.
SP Muhammad Shehu kenan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Zamfara. To yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura kwata a Zamfaran, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Sale ki gabatar muku da shirin yamma daga nan sashen Hausa na BBC.